Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shigar Sauri kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zara ta share wa Walid hawaye tana girgiza masa kai. Yayi shiru, zuciyarsa na masa zafi. Yana tunanin rayuwar da Walida za ta kasance a ciki. But he is happy tunda tana raye. Suna zaune Hamid ya kira. Ganin Walid a zaune ya bashi mamaki. Yayi ta murna suka gaisa sannan ya kashe kiran. Khalid ya maida Walid ya kwantar da shi don ya jima yana zaune, ya tashi ya fita. Zara ta tashi ta je ta yi wanka. Ta daɗe tana gurzon jikinta don ko wankar keki ba ta yi, sannan ta fito. Tana fitowa ta zo ta shafa mai sannan ta fesa turare. Ta sauya kayanta ta dawo wurin Walid ta zauna. Ƙanshinta ne ya sa shi buɗe idanunsa, yana buɗewa ya yi tozali da smiling face ɗinta. Ya tsaya yana kallonta, yana mamakin yawan murmushinta haka duk da ‘yarta babu lafiya. Kama hannun shi da ta yi ne ya katse mai tunani. Ta kai shi bakinta ta yi masa kiss. Ta ɗago da idanunta tana kallon shi kallon love ta ce, "Yaya, I'm missing you. Ina son ka samu lafiya da wuri. I'm eager mu koma gida." Ta kai hannun nashi ta rufe fuskanta da shi. Walid ta saki ɗan ƙaramin murmushi. Me yasa duk mafarkansa suke zama gaskiya? Wannan ma yana daga cikin mafarkin nasa. Gashi yana faruwa. Zara tana faɗa masa kalmomin soyayya. Bayan haka, gashi tana nuna masa zallar soyayyan a aikace. Ya janye hannunsa yana murmushi sannan ya ce, "Zara, gani nan a nan tare da ke. Me yasa kike son mu koma gida?" Ta san koyar da kai tana mai murmushi. A hankali ya ce, "Faɗa min, ina ji." Ta dokar da kanta a jikin gadon shi tana dariya. Walid ya yi dariya ya yi ajiyar zuciya. Ganin Walida tana ta samun sauƙi, ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Ga kuma Zara da ke rikita shi, shi yasa yake mantawa da ciwonsa. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Talk, in magana, ina jinki." Ta tsaya tana kallon idanun shi yana kallon nata. Suna yi wa junansu kallon soyayya, ya ƙara cewa, "Faɗan." A hankali ta kai soft lips ɗinta akan nashi tana sucking. Walid ya rumtsa idanunsa ya fara tsotson nata a hankali yana riƙe da kanta. Suna jin daɗi da nuna wa junansu ƙauna, suka ci gaba da kissing ɗin junansu sosai. Khalid ya buɗe kofan ya shigo ya yi tozali da su ya koma da baya, ya rufe musu kofan a hankali sannan ya koma ya jingina da jikin ƙofar, ya rufe bakinsa yana murmushi. Daga farfadowansu har an fara love, ganin su a haka ba ƙaramin farin ciki ya sanya shi ba, domin alama ce na samun sauƙin Walid. Sannan kuma hakan alama ce na tsananin ƙaunar da suke yi wa junansu. Yana cikin murmushin ya ji wayarsa ta fara ringing. Ya ciro ya ɗauka, jin muryan agent ne ya sa gaban shi faɗuwa. Ko gaisawa ba su yi ba, ya fara faɗa. Yana masa faɗan ya tafi ya bar case, me yasa bai sanar da su ba? Khalid na ina ya ce, I'm very sorry, it was emergency." Agent ɗin ya ce, "Okay, ko ina kake, ko ma me kake, ka dawo Najeriya. Murtala ya kawo kansa." Khalid ya ce, "What?" Idanun shi a warwaje, me yasa Murtala zai kai kansa? Me yasa kenan zai miƙa kansa? Anya saboda mahaifinsa ne? Ya sa an kama mahaifinsa ne domin ya faɗi ainihin inda yake, amma ba wai don Murtala ya kawo kansa ba. Murtala fa, the great monster. Ya sauke wayar daga kunnensa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Gaba ɗaya tunaninsa da hankalinsa ya koma Najeriya. Yana son sanin ainihin gaskiyar, a zuciyarsa yana jin ba Murtala ba ne. A hankali ya kalli ƙofar ɗakin da Walid yake, fuskan shi babu walwala. Dole ya tafi ya bar su duk da suna buƙatar sa. Ya kalli wata hanya, ya yi shiru na 'yan mintuna sannan ya nufe ta har zuwa wani ofis. Ya yi knocking aka bashi izinin shigowa. Ya shiga, dakta ɗin yana murmushi ya bashi hannu suka gaisa. Sannan sai ya nuna wa Khalid wurin zama. Khalid ya zauna yana ɗan murmushi ya ce, "Zuwan mu asibitin nan bai kai wata ba, amma na yarda da kai sosai, shi yasa na zo neman alfarma a gunka." Dakta ya jinjina kai na ci gaba da murmushi ya ce, "Feel free." Khalid ya ce, "Tafiya ta kama ni, zan koma Najeriya. Please, ina son ka kula da ɗan uwana, shi da matarsa, kamar yadda kake ƙoƙari." Dakta ɗin ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, I will take good care of them. And also, thank you for giving me your trust." Khalid ya ce, "Thanks," yana murmushi, sannan ya ɗauko ATM card ɗinsa ya bashi ya bishi sallama, ya tafi supermarket. Su Walid na ta kissing junansu suna jin daɗi marar misaltuwa. Za ta janye bakinta daga na Walid da ya tsotse tas. Tana kallon shi yana kallon bakinta. Ya mai da kallon shi akan idanunta da ke zuba mishi kallon soyayya. Matsananciyar soyayyar ta ne ya taso mai ya lumshe idanu. Yana tuno dararen da suka shuɗe, yana jin ya rasa wani kalan daɗi da natsuwa mai kwantar da zuciya a rayuwarsa. A hankali ya buɗe ido ya kalle ta, tana ci gaba da mishi kallon soyayya. Kallon shi take, soyayyar shi na ƙara yawaita a zuciyarta, ta sakar mai murmushi. Yayi gajeren murmushi ya mai da numfashi a hankali ya ce, "For all these years I'm enjoying. Amma sai yanzu na gane, I miss so many sweet things in my life."
Ta yi kyakkyawan murmushi ta kwantar da kai jikin shi ta ce, "Me too, yayana." Ya sa hannu ya riƙe nata yana murmushi ya ce, "I'm sorry, I hurt you many times. Ki yi haƙuri, na jima ina ƙuntata miki, ina sanya ki cikin baƙin ciki." Ta ɗago tana kallon shi ta girgiza mai kai cikin murya mai sanyi ta ce, "Kafin na san waye ne yayana, amma na daɗe ina jin daɗin hakan. Na daɗe ina begen dare yayi saboda kai. Taɓa ni kawai da kake yi, zuciyata na min sanyi sosai." Walid yana kallon ta cike da so da ƙauna ya ce, "Is it you, Zara? Anya ke ce kuwa, Zara?" Ta matse lips tana kallon sa cikin ƙunar zuciya ta ce, "I'm really sorry, yayana. Ban taɓa nuna maka ƙauna ba, kullum kana cikin nuna min taka. I'm really sorry." Ya rungume ta jikinsa yana yamutse fuska ya ce, "It is okay, baki mun komai ba, duk laifina ne da na kasa bayyana miki irin son da nake miki." Knocking ɗin kofan da Khalid ya yi ne yasa Zara tashi daga jikinsa. Suka yi huɗu da shi, ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta. Da ɗan murmushi kan fiskansa ya ƙaraso ya zauna ya kalli Walid da ke kwance ya ce, "Son, ya ƙarfin jikin?" Walid ya ce, "Da sauƙi sosai, Daddy." Khalid ya ce, "Alhamdulillah." Ya kalli Zara ya ce, "Zara, zan tafi Najeriya, an min kiran gaggawa. Please ki ƙara kulawa da Walid sosai, ki kula da kanki as well. Idan kina buƙatar wani abu, ki tambayi Dr. Abdul Fattah." Jikin Zara yayi sanyi, lokaci ɗaya tashin hankali ya shige ta. Ta ji tana son ta san me yake faruwa a Najeriya. Walid dai kallon shi kawai yake yana neman ƙarin bayani. Khalid ya mai da kallon sa gun Walid ya ce, "An kama wanda ya yi Walid ya fyaɗe, za a gurfanar da shi a gaban shari'a." Zara ta matse lips ɗinta, ina ma za a bata dama, da tana jin ita da kanta za ta iya hallaka Murtala. Walid ya rumtsa idanunsa, zuciyarsa na masa ciwo. Kowaye ne ya riga ya cuce su, ya musu babban lahani a rayuwa wanda ko me za a yi masa ba zai kai abin da ya musu raɗaɗi ba. Ya buɗe idanun shi a hankali, ya san akwai Allah, akwai hisabi. Damuwar shi kuwa ba za ta sauya kaddaran Walida ba. A hankali ya ce, "Na gode, Daddy." Khalid ya yi murmushi ya ce, "I'm leaving, ga waya nan za mu rinƙa yin video call. Ina son kafin na dawo, na samu ka warke sumul." Walid ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah, Daddy, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a." Khalid ya tashi ya kalli Zara ya ce, "Mu je ki raka ni." Yana fita ta bi bayan shi, gabanta na faɗuwa, suka tsaya a bakin ƙofa yana kallonta kanta a ƙasa ya ce, "Zara, ki ƙara kwantar da hankalinki. Murtala shine ya kawo kansa da kansa, ba za mu sha wahala wajen bincikensa ba. Ki kula da komai har na dawo." Ta ce, "Insha Allah, Daddy." Khalid ya miƙa mata wasu kuɗaɗe ya ce, "Idan kina buƙatar wani, sai ki tambayi dakta, ni zan tafi." Ta amsa da cewa, "To Daddy, na gode sosai, Allah ya ba da sa'a." Ya ɗaga mata kai ya juya ya tafi ba don ya so ba. Ta koma cikin ɗakin fuskanta da fara'a ta zauna kusa da Walid ta yi shiru. Yana kallon fuskanta ya mata alama da yatsa manuniya ta matso. Ta matsa tana murmushi tana kallon shi, bata san me za ta yi mishi ba. Ya karasa janyo ta ya haɗe bakin su wuri ɗaya, zuciyar shi na mishi sanyi. Sai washe gari Khalid ya isa Najeriya. Daga airport CBI office yayi. Yana zuwa suka gaisa da agent ɗin, suka nufi inda aka kulle Murtala. Aka fiddo shi, Khalid ya tsaya yana kallon shi from head to toe yana mamakin yadda baki ya koma fari. Kamanninsa sun yanayi da Murtala, amma Murtala bai kai shi kyau ba. Bai ga laifin Munira ta ki amincewa akan ba shi ne ba, domin shi ma har yanzu yana kokonto. Agent ɗin ya ce, "Ka gane shi ko?" Khalid ya girgiza masa kai yana kallon fuskar Murtala da yake jawur ya ce, "Sun yi kama." Murtala ya ɗago da kansa yana yi wa Khalid wani mugun kallo na tsana ya ce, "Amma ai za ka iya gane wanda kai gidan yari ko?" Khalid yana mamakin Hausar shi da take ba daidai ba ya ce, "Idan kai ne, me yasa ka kawo kanka? A duk sani na Murtala gagararre ne." Murtala ya harare shi ya ce, "Baba means a lot to me. Shi ne ya sama man farin ciki bayan na rasa shi, ba zan bar shi a kulle ba." Agent ɗin ya kalli Khalid ya ce, "He is the one, za mu tura ko kotu next week." Khalid na ta kallon shi aka zo aka maida shi sai. Ya koma gida yana tunanin Murtala lokacin da suka yi shari'a yadda yake ta hararan mahaifin nasa. Yanzu kuma yana faɗin domin shi ya kawo kansa. Bayan ya watsa ruwa ya ci abinci, ya ɗauki wayansa ya kira Zara. Ta ɗauka a hankali ta ce, "Daddy, ka isa lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, ina Walid?" Cikin sanyin murya ta ce, "Gashi nan zaune yana sallah." Khalid ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ƙara mishi lafiya, ki gaida min shi, zan kira anjima." Ya kashe kiran sannan ya kira da Fati. Bayan kwana 3, Walid yana da samun sauƙi, wata irin kulawa da soyayya Zara ke nuna masa. Har mantawa yake yi da kanshi saboda yadda take rikita shi. Bai da lafiya amma hakan bai hana shi sha'awar kasancewa da ita. Suna cikin toilet tana yi masa wanka, yana ta bin jikinta da kallo a hankali ya ce, "Ke ba za ki yi wankan ba?" Ta yi murmushi ta ce, "An jima zan yi, zan fara shirya ka tukunna." Ya kamo hannunta ya ce, "Shigo ciki." Ta kalle shi ta yi murmushi mai sanyi, ta tashi ta fara cin riga da siket ɗin da ke jikinta. Hankalin Khalid ya yi mugun tashi na ganin siffarta, ya rinka bin ko ina na jikinta da kallo, yana ƙagare ta ƙaraso ciki.
Tana murmushi ta shiga bathtub ɗin. Jikin shi yana rawa ya janyo ta ya ɗaura hannunsa akan breast ɗinta. Da ya daɗe yana mafarkinsa da hasashensu a zuciyarsa. Ya riƙa shafa su yana ƙara ƙure musu kallo. A hankali ya kai bakinsa yana sucking ɗinsu. Za ta rinƙa mai da numfashi tana ƙara tura masa su. Tana lumshe idanunta tana jin tayi babban missing. Ya ci gaba da rikita ta cikin fitan hayyaci, tana ƙara rikita shi da salonta. Ganin yadda ya rikice ne yasa ta rinka taimaka masa har ya samu ya kusance ta. Wani daɗi ne Walid ya ji wanda bai taɓa jin irinsa ba. Bayan sun gama suka tsaya musaryan kallo, suna kallon junansu suna ƙara jin sha'awan junansu. Za ta ƙara ɗora bakinta akan nashi. Ya yi saurin kamawa suka koma second round. Bayan awanni a toilet suka yi wanka. Ta kama shi suka fito tana tarairayan shi, yana faman binta da kallo. Ta shirya shi, ita ma ta shirya. Ta ɗauko magungunansa ta zauna kan kujera. Ta ɗan matsa kusa gare shi kaɗan ta hura masa iska a fiskansa. Ya lumshe ido yana murmushi. Da shagwaba ta ce, "Sai kallo na kake, ni ka bari." Ya buɗe ido yana ƙara kallonta. A hankali ya ce, "Ba na gajiya da kallon ki, my star." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma yayana ba na gajiya da kai, za mu kasance tare da kai har abada." Ta zuba mai magungunan nashi a cikin spoon ta kai bakinsa. Ya buɗe yana sha yana kallonta. Ta gama bashi tana ta murmushi. Ta ci gaba da faɗa mai kalaman soyayya masu daɗi da sanyaya zuciya. Da dare ta gama bashi abinci ta kashe masa haske ta kwanta kusa da shi ta rungume shi a hankali ta ce, "Good night." Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Ba na jin bacci." Ta ce, "To bari na kunna mana haske." Ya riƙe mata hannun da ke ƙoƙarin kunna hasken. Ya fara romancing ɗinta a sannu. Za ta lumshe idanunta tana karɓan saƙonnin nasa. Zuciyarta na narkewa. Ta kai hannunta jikin shi tana shafar ko'ina a jikin shi. A hankali, Walid ya kamo lips ɗinta yana tsotsa a hankali idanun shi a lumshe. Bayan kwana 4 aka shiga kotu, Murtala na bayan kanta yana zub da hawaye. Abun ya ƙara ba wa Khalid mamaki. Sai yake ganin kamar ba Murtala ba ne ba, shi ba zai yi kukan shari'a ba. Ba jimawa baban shi ya zo idanun shi jawur. Khalid ya yi ta kallon su cike da mamaki. Alƙali ya shigo ya zauna, mai gabatar da ƙara ya tashi tsaye ya gabatar. Yana gama gabatarwa ya miƙa wa alƙali takardun. Alƙali ya tsaya ya duba sannan ya ɗago a hankali. Ya ɗago ya kalli Murtala ya ce, "Murtala kake ko Antony? Yaya aka yi ka fito daga gidan yari?" Murtala ya yi shiru. Alƙali na kallon shi ya ce, "Ko kana nufin guduwa ka yi?" Murtala ya ɗaga masa kai, zuciyar shi na raɗaɗi. Alƙali ya ce, "Me yasa bayan shekaru ka dawo? Kai wa ƙaramin yarinya fyaɗe. Ko ka dawo ɗaukan fansa ne?" Murtala ya murtuƙe fiska yana yi wa alƙali wani irin kallo. A faɗace alƙalin ya ce, "Kai, ka yi mana bayani, me yasa kai haka kuma a wani dalilin yasa ka kawo kanka?" Zuciyar shi na zafi ya ce, "Na kawo kaina ne saboda mahaifina. Ina son a yanke min hukunci akan laifuffukana da na aikata." Alƙali ya ce, "Idan ka shirya faɗa wa kotu gaskiya, to ka faɗa mana wa ya fito da kai daga cikin prison. A ina ka ɓoye duk wannan dogon lokacin? Wani dalili ne yasa kai wa yarinya fyaɗe?" Zuciyar shi tana wani ƙuna ya ce, "Babana shine ya fito ni daga prison bayan na kwashi watanni 11 a cikin baƙin cikin da Khalid Albino ya sanya ni a ciki. Mahaifina yana so na, shi yasa bayan ya tara makudan kuɗaɗe, ya fito da ni, ya kuma bani kuɗaɗe masu yawa ya ce in bar ƙasan. Ban yi tunanin tafiya kowace ƙasa ba sai China, saboda in je can in yi kasuwanci, in tallafa wa mahaifina, in saka masa akan gatan da ya nuna min. Ban ɗau lokaci da zuwa ba, na haɗu da Elizabeth, tana da shekaru 25 a duniya. Iyayenta sun rasu sun bar mata tarin dukiya mai yawa. Muka fara soyayya da ita, tana mugun sona, tana min komai da nake so. Ita ce ta koya min turanci, ta soya min suna zuwa Anthony saboda tana son sunan sosai. Ta kuma ɗora ni akan hanyar gyaran fatata zuwa kalarta. Kullum muna tare, nakan raka ta coci. In na raka ta, ina nuna mata ibadar tasu tana burge ni. Ta gayyace ni cikin addininta. Bayan na koma Kirista ne muka yi aure, muka koma New York. Muka koma New York da zama, muna soyayyar mu mai cike da jin daɗi da farin ciki da walwala. Na manta ko ni waye, ba na tunawa sai lokacin da zan tura mahaifina kuɗi. Ba daɗewa ta haifa min kyakkyawan yarinya muka sanya mata suna Lovely. She was so cute, ta shiga raina sosai. Ita ce na fi so fiye da komai. Tana da shekaru 4 wata rana muna main falo da ita muna wasa. Wasu armed robbers ne suka shigo cikin gidan suka kwashi kuɗaɗe masu yawa a hannuna. Tana hannuna suka fisge ta suna neman raping ɗinta. Ice cream na begging ɗinsu akan su bar min ɗiyata amma suka ƙi. Ya fashe da kuka mai ban tausayi ya ce, "They raped her in front of us. Muna ta kuka amma ba su bar ta ba. Hakan bai musu ba, suka ja mahaifiyarta Eliza ciki. Zuciyata ba za ta iya jimra ba, na faɗi a gurin na suma. Bayan na farka ne na ganni a asibiti. My Eliza and my cute Lovely are dead. Eliza ta mutu da bugun zuciya saboda baƙin ciki, ita ma ‘yar tawa ta mutu." Yana kuka, duk kotun ta nitsu ana sauraron shi. Wasu masu taushin zuciya har sun fara tausaya mai akan abin da ya faru da shi.
Waɗanda yawa illa kuwa ko a jikinsu. Muryan shi na rawa ya ce, "Na shiga ɗimuwa da baƙin ciki sosai, shi yasa na daɗe a asibiti ban dawo daidai ba. Babban baƙin ciki na da ban san su waye suka raping ɗin ɗiyata ba. Suka kashe min ita, suka kashe min farin ciki na Eliza. Saboda fiskokinsu akwai face mask, da zan ɗau mummunan fansa a kansu. Rashin sanin su ne yasa na fara tunanin Khalid Albino. Saboda da ba don shi ba, da ban san Eliza ba, da ban shiga wannan rayuwan ba. Tunanina ya tsaya a kan shi ne bayan na shirya dawowa wurinsa, don na cusa masa baƙin cikin da ya cusa ni a ciki. A tunanina, in na yi hakan zuciyata za ta rage yin ciwo." Yana zubar da hawaye ya ce, "I'm tired, na gaji da rayuwa, please ku kashe ni." Alƙali na ta kallon shi, zuciyar shi na zafi ya ce, "Da ka aikata hakan, ka gan shi cikin wannan baƙin cikin da kake cikin ne?" Murtala ya kalli Khalid jajayen idanunsa yana jin tsanarsa. Khalid ya matse lips ɗinsa ya kauda kai, zuciyarsa na zafi. Alƙali ya ce, "Ka cusa mai, amma da yake yana da imani shi yasa bai shiga irin halin da kake ciki ba." Alƙali ya sake girgiza kansa ya ce, "Murtala, ka yi hasara, ka taso cikin ƙazamar rayuwa, gashi zaka ƙare ta a haka. A tunaninka za ka yi ta lalata 'ya'yan mutane ne naka su tsira?" Ya girgiza kansa, alƙali ya ce, "Duk abin da ka yi sai an yi maka. Lokacin da kake lalata 'ya'yan mutane ba kai tunanin iyayensu me za su ji ba. To yanda ka ji haka su ma suka ji. Amma suka yi haƙuri. Kai kuwa da baka ɗauki darasi ba, sai ka je ka ƙara cutar da baiwar Allah wanda bata ji ba bata kuma gani ba." Idan alƙali a ƙanƙance ya ce, "Tir da halinka, saboda dukiya da soyayya, ka sauya kanka, ka sauya halittanka, ka sauya sunanka, ka sauya addininka, duk saboda mace. Dole ka ƙara rayuwarka a cikin dana sani." Murtala na jin ƙuna a cikin zuciyarsa, a zafafe ya ce, "Kawai ku kashe ni, ina son na mutu na huta, ku kashe ni." Alƙali ya girgiza kansa ya kalli jama'a ya ce, "Murtala ya aikata laifuffuka da dama. Saboda haka, kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar harbewa nan da kwanaki 30. Kotu ta ɗaure mahaifinsa tsawon shekaru 10 a gidan yari saboda laifin da ya aikata na fiddosa daga gidan kaso." Murtala ya rinka hawaye yana ganin wata ɗaya ta yi tsawo. Yana jin da ya mutu zai haɗu da su Eliza a can su ci gaba da rayuwansu. Ya kalli mahaifin shi da ke hawayen rabuwa da shi ya ce, "Na maka alkawarin ba za ka jima a can ba, za ka yi rayuwa mai daɗi. Za ka mallaki dukkanin dukiyata da na bari." Baban shi na ta kuka aka ja shi waje. Sai da kowa ya watse Khalid na zaune. Ya shiga tunanin rayuwa, hawaye na zubo masa. Bai taɓa tunanin akwai mutum mai zuciya irin na Murtala a duniya ba. Kwata-kwata bai da imani ko ɗigon tausayi a cikin zuciyar shi. Duk yanda ya mai da rayuwar Zara, sai da ya sake dawowa ya ƙara cusa mata baƙin ciki. Ina ma ya neme sa ya kashe shi, da ya fi masa akan hakan. Da gwara ya kashe shi akan abin da ya aikata. Zuciyar shi na zafi ya fito hankicif ɗin shi ya share hawayensa. Ya tashi sannan ya fita jikinsa a sanyaye. Ya koma gida ya kira Munira yana bata labarin abin da ya faru yana hawaye. Munira ta rinka kuka sosai, zuciyarta na ciwo. Khalid ya faɗa mata ba zai bar Najeriya ba har sai ya tabbatar an kashe shi ya ga gawansa. Ya kira Zara yana faɗa mata ta rinka kuka. Zuciyarta na tsananin zafi, ya yi tararrashinta har ya samu ta yi shiru. Tana jinyan Walid da ci gaba da shan soyayya. Duka duka sati 3 ne ta fara fuskantar zazzaɓin safe. Ta dinka daurewa. Kwana 2 kacal, yawu ya fara taruwa a bakinta da yawa. Yanzu ma tana zaune ta ji shi ya taru, ya cika bakinta. Ta tashi ta je ta zubo da shi ta dawo wurin shi ta zauna. Walid na jingine da gadonsa yana kula da ita. Ran shi yayi haske yana jin farin ciki marar misaltuwa. Yana kallon ta ya ce, "My star, me ke damun ki ne?" Ta kalle shi fuskan ta danya matsa ta ce, "Ni ma ban sani ba, yawu ne yake ta taran min a baki." Yayi murmushi ya ce, "To ki rinka haɗiyewa mana." Ta turo baki ta ce, "Zuciyata ke tashi ai." Yana murmushi ya ce, "To ki rinka kawo min ni ina shanyewa." Ta rufe fiska tana dariya ta shige jikin shi ta kwantar da kanta. Yana leƙen fiskanta ya ce, "Sai ki yi ciki ba za ki bari mu koma gida ba?" Ta ɗago da sauri tana kallon shi ya sakar mata murmushi ya ce, "Na fahimci kawai so kike kiga an sallame ni, bayan ni kuma ban gama warkewa ba." Ta yi murmushi ta turo baki ta ce, "Yaya ba na so please." Ya ɗan yi dariya ya janyo ta jikin shi, ya yi kissing ɗinta ya ce, "Ina son ki sosai my star. Soyayyanki ita ce ta warkar da ni daga cutar da ke zuciyata. Na ji daɗi sosai da samun cikin nan, har na rasa wace irin kyauta zan baki don ki fahimci farin cikin da nake ciki." Zara na jin son shi na yawo a jikin da ta ce, "Ni ma ina son ka sosai yayana. Yaya, har kyauta za ka bani da ya wuce wanda kake bani kullum? Yaya, ina jin daɗi a duk sanda na ga murmushinka. Ina jin farin ciki sosai idan na tuna ni kaɗai ce a zuciyarka. Ni ce ka daɗe da mallakawa ita. Duk sanda na kalle ka raina yana yin sanyi idan na tuna kalar soyayyen da kake mun mai rikitar da ni." Walid ya saki murmushi yana bin bakinta da mayan kallo ya ce, "I love you." Ta lamshe idanu.
Tana maimaita kalmar. Ta buɗi baki za ta ce "I love you too", ya saka harshensa a cikin bakinta. Kamar mai jira ta yi saurin kamowa tana tsotsa. Bayan kwana 5 aka gama shirya kashe Murtala da wasu da za a harbe su. Tun safe aka fiddo su aka harbe su. Khalid na zuwa sai gawan Murtala ya samu. Ya tsaya yana kallon shi yana zub da hawaye. Ba hawayen komai ba sai na bakin cikin illata rayuwar Walida da yayi. Ya ɗauki hoton gawar sannan ya tafi ya fara shirin tafiya Mexico. Washe gari ya tafi da isansa ya nufi ɗakin da Walid yake. Har sai tura ya shiga sai tuno last zuwan shi a halin da ya same su. Ya yi murmushi sai ya yi knocking. Bakinsu na haɗe kuwa ta yi saurin fidda nata tana gogewa don sun san yau ne zai dawo. Khalid ya buɗe ya shigo ya kalli fuskokinsu ya yi murmushi. Walid na jin daɗi ya ce, "Daddy, sanda zuwa." Za ta ce, "Sanda zuwa, Daddy." Khalid na ta murmushi ya je ya ja seat ya zauna yana kallon su da burgewa ya ce, "Na ji daɗi sosai da na dawo na samu jiki da sauƙi haka." Dakta ya shigo yana murmushi ya kalle su ya ce, "Wa'innan masoyan, sallamar su za mu yi yau ɗin nan." Walid ya mararece fiska ya ce, "Daddy, ban gama warkewa ba fa." Da dakta da Khalid suka yi dariya suka gaisa sannan ya juya ya fita. Khalid ma ya tashi ya bi bayan shi. Zahra ta mai da kallonta wurin shi ta ɓata fuska ta ce, "So kake mai ta zama a nan?" Da murmushi a fuskansa ya ce, "Ba na son rasa kulawa ta musamman da kike bani. Ina jin daɗin zama a asibitin nan sosai." Zahra ta yi murmushi mai sanyi ta ce, "Yaya, wannan ba komai ba ne ba. Na tanadar maka da soyayya ta musamman da ba zai yi in nuna maka ita a nan ba. Ka bari mu koma gida, za ka fahimci irin ƙaunar da nake maka." Yana mata wani irin kallo cikin sanyin murya ya ce, "Star, kina sona da yawa." Ta yi murmushi, ta tashi ta je ta da miyau ta dawo ta zauna. Yana kallon ta ya kalli gefen shi, ya ɗauko roban ice cream ya miƙa mata. Ta amsa ta yamutse fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu kowa sai ya sani?" Ya kau da fuska yana mata dariya. Ba yanda ta iya ta rinka zuba miyau ɗin a ciki. Khalid ya samu dakta, ya yi masa bayanin Walid ya samu lafiya daidai gwargwado. Za su ɗaura akan magunguna. Za su sallame shi, amma duk da haka sai ana kula da duk abin da zai ɗaga masa hankali. Khalid ya yi ta godiya ya biya sauran bill ɗin sannan ya koma ɗakin. Ya zauna yana jin gajiya ya ce, "Zara, kawo min ruwa." Ta buɗe firij ta ɗauko masa ta dawo ta basa. Ya amsa ya buɗe ya sha sannan ya kalli su ya ce, "Zan fita na yi arranging tafiyar mu London. Zara, ki haɗa kayanku." Zara ta ɗaga kai ta kalli Walid sannan ya ce, "Ko har yanzu kana jin wani abun ne?" Walid ya yi saurin girgiza kansa yana tuno maganan Zara ta ce ta yi masa tanadi. Khalid ya yi murmushi ya tashi ya fita. Zara ta kyallar ido ta kalle shi suka yi ido huɗu suka yi wa junansu murmushi a tare. A cikin zuciyarsa ya ce, "Ai gwara mu koma gida." Tana yi mishi murmushi mai sanyaya zuciya ta ci gaba da haɗa kayansu. Khalid ya je ya gama arranging tafiyarsu. Washe gari suka hau jirgi zuwa London. A cikin jirgin, Khalid ya lura Zara da ke rungume da 'yan roban ice cream a hannunta. Lokaci zuwa lokaci tana zub da miyau a ciki. Shi ko Walid hannun shi na jikinta, ya riƙe mata hannu ya janyo ta jikin shi, ya ɗaura hannunsa a samanta. Khalid ya saki murmushi ya mai da kallonsa gun wayarsa da ke ɗauke da hoton dakta yana kallonta. Suna isa bakin gidan, 'yan gidan duk suka fito suna tarban su, kowanne da murmushi a fuskansa har da Hamid. Wanda tun jiya da ya ji za su taho London ya ji ba zai iya jira har su dawo Najeriya ba. Munira na murmushi, ta je ta rungumi Walid ɗinta tana hawayen farin cikin samun lafiyarsa. Tana sakin shi, Hamid ya zo ya rungume shi, suka rungumi juna suna murmushi. Zara na ta murmushi, idanunta suka tsaya akan Walida da ke hannun dakta. Ta tsaya tana kallon ta. "Walida ta ce haka?" Ta yi sauri, ta je ta amshe ta tana hawaye cike da idanunta, tana duba ta ce, "Walida, sannu, ga umminki." Walid ya kalli wurin yana kallon Walida, ya sabule jikin shi daga na Hamid. Jikin shi na rawa ya je ya amshe ta daga hannun Zara. Yana kallon ta, zuciyar shi na raɗaɗi, hawaye suka cika masa idanu, muryar shi na rawa ya ce, "Walida?" Walida ta ɓata fuska ta fara kuka. Dakta ta matsa ta amshe ta, ta nufi ciki da ita tana rarrashin ta. Khalid ya isa wurin Walid da ke bin ƙofar da kallo yana hawaye. Ya girgiza masa kai ya ja shi ciki. Duk suka bi bayan su har zuwa main falo. Suka samu dakta zaune tana rungume da Walida tana bata nono. Suna tausaya mata suka zauna a falon. Falon yayi shiru, kowa zuciyar shi na mishi zafi. A hankali Khalid ya ce, "Walid, ku yi haƙuri da abin da ya faru. Kowa bai kaucewa ƙaddaransa, wannan ita ce ƙaddarar mu. Ƙaddarar Walida ba ta jin magana yanzu. Jijiyoyinta a weak, ba za ta iya tafiya ba. Addu'a za mu ci gaba da yi mata har Allah ya bata lafiya." Zara ta matse lips ɗinta, hawaye masu zafin gaske suka bi fiskanta. Zuciyarta na tsananin zafi, walidanta da take tafiya da surutu, amma yanzu duk ya zama tarihi. Murtala ya maida tana kasassa. Kamar Khalid ya san tunanin me take yi, ran shi na zafi ya ce, "Yanzu Murtala yana lahira yana girban abin da ya shuka."
Sai da na tabbatar an kashe shi sannan na baro Najeriya. Ya ciro wayansa ya fiddo hotonsa ya ba wa Hamid da ke kusa da shi. Yana gani ya ba wa Munira. Munira na gani ta miƙa wa Zara. Zara ta ƙura hoton kallo. Lalle shi ne ya kuma mutu, amma zuciyarta ba ta yi sanyi ba. Bakin cikin da ya sanya ta a ciki ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta miƙa wa Walid ya amsa ya tsaya yana kallon hoton gawar. Bai taɓa tunanin Murtala ba ne ya yi musu haka ba. Ashe shi ne ya dawo, ya ƙara sa masa bakin ciki bayan bakin cikin da ya saka Zararsa a ciki. Ya yamutse fiska saboda ciwon da zuciyarsa take masa. Zara ta tashi ta amshi hoton daga hannunsa ta miƙa wa Khalid wayansa. Ta koma ta zauna kusa da shi ta saka hannunta a cikin nashi ta riƙe shi gam. Walid ya matse lips ɗinsa ya lumshe idanunsa yana ba wa kansa haƙuri. Dakta da ke ta ƙarfin halin ɓoye hawayenta ta tashi tana murmushi ta ce, "Yau ranar farin ciki ne, ya kamata mu kasance a cikin farin ciki. Abinci is ready, mu je mu ci abinci sannan ku shiga cikin mu watsa ruwa mu huta." Khalid ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Son, mu je." Ya kalli su Hamid suka tashi suka isa wurin dining ɗin. Kowa ya ja kujera ya zauna, Dakta da Munira da Husna suka fara serving ɗinsu. Suna gama zubawa suka zauna suka fara ci. Zara na fara ji ta ji miyau ya taso mata. Ta daure ta yi spoon biyu tana jin daɗin abincin amma dole sai ta zubar da miyau. Ta tashi ta ɗauko plate ɗinta ta nufo falo ta buɗe jakanta ta fiddo robanta ta zuba miyau ɗin sannan ta ɗauko cokalin ta saka a baki. Duk suka mai da idonsu a kanta. Walid ya tashi cikin rashin ƙarfin jiki ya isa wurinta. Ya zauna kusa da ita ta ɗago da fiska tana kallon shi. A hankali ya ce, "Menene?" Ta ce, "Miyau yaya, na taso ne don kar na hana su cin abinci, ka koma ka ci abincinka." Ya girgiza mata kai ya ce, "A nan zan ci." Ta fiddo ido waje tana kallon dining ɗin, ta ga duk su suke kallo, cikin raɗa ta ce masa, "Ka tashi, su mama suna kallo." Maimakon ya tashi sai ya ɗauki spoon ɗinta ya sanya a bakin shi cikin rashin damuwa. Ta jawo roban ta tofar da miyau ɗin ta ce, "To ni tashi zan yi." Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Duk inda kika yi sai na bi ki." Zara ta ɓata fuska, ya ɗauki spoon ɗin ya kai bakinta. Ta buɗe bakin ta amsa tana jin matsanancin kunya. Su Munira suna ta kallon su da sha'awa. Ba ta taɓa ganin hakan a gaban idonta ba. Farin ciki ne mamaye ta musamman da ta fahimci Zara tana ɗauke da ciki. Hamid yana ta murmushi. Ya daɗe yana fatan ya ga abokinsa da iyalinsa a haka, sai gashi yau yana gani. Khalid da Dakta suna kallon junansu suna yi wa junansu murmushi. Haka suka gama cin abincinsu cikin farin ciki suka shige ciki. Suka bar su Zara a falon. Zara na ta turo lips ɗinta suka gama cin abincin. Ta tashi ta kama shi, suka shiga jerin bedroom da ke cikin gidan. Suna shiga ta sake shi, ta fara balla masa boturan da ke rigansa, tana ɓata fuska ta ce, "Ka daina haka please, wallahi ka sa ni jin kunya." Ya yi mata shiru ta ci gaba da cire masa tana cewa, "Idan kuma haka za ka rinka min, to kawai gobe mu koma gida." Kamar daga sama ta ji ya ce, "To gobe za mu koma. Zan faɗa wa Daddy muna son za mu tafi a nan mun takura, don ni ba zan daina nuna miki ƙauna ba." Ta tsaya tana kallon shi, ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya dan Allah ka yi haƙuri har ya shirya tafiyan da kansa." Ganin bai ce komai ba, yasa ta turo baki ta jiya ta fara cin rigan jikinta. Ta ji ya rungumo ta baya yana kissing ɗinta, yana yawo da hannayensa a jikinta. A hankali ta ce, "Kai yaya ba kai ba wallahi." Yayi dariya ya jiyo da ita, yana facing ɗinta ya ce, "Ban yi ba ko?" Ta girgiza masa kai tana dariya, ya ja ta kan gadon ya ce, "Zan yi yanzu." Ya fara mata cakulkuli, za ta fara dariya tana juya kai, yana taya ta sai da ya gaji ya ƙyale ta ya kwanta akan gadon yana facing ɗinta. Yana mai da numfashi ita ma tana mai da numfashi suke sakarwa junansu murmushi. Ta tashi ta kama shi suka shige toilet. Sun sha lab sannan suka fito suka yi sallolinsu, suka fito main parlour tana riƙe da shi suka fito. Suna fitowa ta yi ido huɗu da Hamid yana zaune a main parlour gidan. Ta yi saurin janye hannunta ta nufi ɗakin yara jikinta a sanyaye. Walid ya ƙarasa wurin Hamid yana tafiya a sannu. Hamid na ta murmushi ya ce, "Yanzu ko kunya mu baka ji?" Walid ya harare sa yayi tsaki ya ce, "Kai kunyan gare ka?" Hamid ya yi murmushi ya ce, "Kamar ba ku ba, soyayyanku abun burgewa." Walid ya kwantar da kansa a jikin Sid sannan ya kalle shi yana murmushi ya ce, "Ni ma haka nake ji kamar ba mu ba. Star tana mugun sona, ni kuma bana iya ɓoye soyayyarta." Hamid zai yi magana Khalid ya fito yana ta murmushi ya kalle su ya ce, "Aminan juna, zan fita garden, ko za ku yi joining ɗina?" Suna murmushi suka ɗaga mai kai suka tashi suka fita. Da dare bayan sun yi dinner cikin farin ciki suka zauna a falon suna hira. Munawwara tana ɗauke da Walida tana mata wasa. Abunka da yaro tana ta dariya, dukkansu suka yi ta kallon su suna murmushi. Munira ta kalli falon tana murmushi tana tuna baya. Ta tsaya da kallonta akan Khalid tana jin ƙaunarsa. A hankali ta kira sunansa, duk suka juyo shiru suna kallon fuskanta da ke sake. Ta ce, "Na gode sosai da yadda kake kula da rayuwarmu. Da yadda kowace matsala in ta taso kake zama jajirtacce har sai kaga ka magance mana ita. Yanda ka riƙe ɗan uwanka ka zame masa uba, ka zame masa gata. Na gode sosai, Allah ya maka albarka."
Khalid na ta murmushi yake kallonta, yana jin santa sosai a zuciyarsa. Soyayyarta ita ce ta zama masa jigo a rayuwarsa. A hankali ya ce, "Amin mama." Ta mai da kallonta gun Walid da Zara tana murmushi ta ce, "Na ji daɗi sosai da yadda rayuwanku ya sauya. Kullum idan na yi sallah ina roƙon Allah ya nuna min lokacin da zan rinƙa ganin soyayyarku. Ina fatan za ku ci gaba da kulawa da junanku haka." Zara da Walid suka sunkuyar da kansu suna jin kunya. Ta kalli Hamid ta ce, "Ka zama jinin mutunci ne, soyayyan da kake nuna wa family ɗina ta wuce abota. Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali." Suka ce amin gaba ɗayansu. Suka yi shiru, Khalid ya ce, "Bayan 2 days za ku koma gida. Na san su Ladingo za su yi kewarku. Walida ta saba da dakta, za ta zauna a wurinta domin ta ci gaba da kulawa da ita." Zara da Walid suka kalli junansu suka yi shiru. Suna son ‘yarsu, amma sun san za ta samu kulawa sosai a gun dakta. Kuma ba za su iya yin magana a kanta ba. Munawwara ta ɓata fiska ta taɓe baki kamar za ta yi kuka. Ta ƙara riƙe Walida a jikinta, ta kalli su Zara, ta kalli Munira da ta ƙara ƙure fiska. Don ba ta son duk wani ƙaramin abun da zai raba ta da Munawwara, bare kuma zama a nan. Ta mai da kallon ta gun Khalid. Khalid ya yi murmushi ya ce, "A nan za a bar ki tare da Walida ko?" Ta kalli Munira. Munira ta ƙure ta da idanu tana kallon ta. Ta mai da kallon ta gun Khalid, ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, mama ba ta so, za ta yi kuka." Dukkansu suka kalli Munira suna dariya. Cikin zolaya Khalid ya ce, "Ba za ta yi ba, ki zaman ki a nan." Munawwara ta kalli Munira. Munira na dariya ta ce, "Tare za mu koma, kin ji ɗiyata, ƙyale su." Munawwara ta yi ɗan murmushi ta ce, "Kuma za mu rinka ganin Walida a waya kullum." Munira ta ɗaga mata kai tana mata murmushi, ta janyo ta jikinta ta rungume ta. Suka ci gaba da labari suna dariya cikin farin ciki, har sai da dare ya yi nisa sannan kowa ya ja matarsa suka shige bedroom. To, alhamdulillah, masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen labari mai suna Shigar Sauri. Littafin fitacciya kuma jajirtacciya Maman Mami, wacce aka fi sani da Shalele. Alkhairan da ke tattare da wannan littafi Allah ya haɗa mu a cikinsa. Kuskuren da yake cikinsa kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan marubuciya muna mata fatan alkhairi, Allah ya ƙara mata ilimi, hazaƙa, basira, daɗin hannu, to duka dai. Na so da in samu ɗan lokaci in yi sharhi game da auren Walid da kuma Zara da ingancinsa a musulunci, to amma kuma babu isasshen lokaci. To amma dai a taƙaice auren nasu ba haramun ba ne a musulunci, sai dai kawai a al'adance za a iya cewa akan bar halak don kunya, to amma kuma ba haramun ba ne a musulunci. Akwai dalilai da dama da suka tabbatar da hakan, kuma na yi tambaya game da hakan ma, wasu ma sun yi game da hakan, kuma an ba da amsan cewa auren nasu ya halatta. Kamar da yadda aka saba ne, duk bayan gama labarin wani littafi guda ɗaya muna tsayawa mu karanta ra'ayoyin masu sauraro daga baya ko washe gari ko kuma da kwana 2. To a wannan ma kada ku manta ku rubuta mana ra'ayoyinku da kuma sharhi dai game da wannan labarin, me kuka karu da shi, wane darasi labarin yake tafe da shi, fatan alkhairinku da dai duk wani ra'ayoyinku game da wannan labari. Sannan kada ku manta da sanya suna, saboda wasu sunayen naku bai fito asalin suna ba, sannan in son samu ne ku rubuta gari ko ƙasan da kuke. Ina mai ƙara godiya da lokacinku, comment, sharing da kuma likes da kuke bamu a duk sanda muka ɗaura waɗannan labarai namu. Sabbin zuwa na wannan channel ɗin namu muna muku maraba da zuwa, da fatan kuma za mu ga comments naku, ma'ana za mu ga sabbin suna su ma sun yi commenting a ƙarƙashin wannan bidiyo domin su faɗi ra'ayoyinsu su ma a karanta da nasu insha Allah. Sai mun haɗu a sabon labarinmu mai zuwa nan ba da jimawa ba insha Allah. Taku har kullum Aisha HK Maman Mufida, nagode. Jazakumullahu khairan. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.